Don kar ka ɗauka cewa yadda ka ganmu yanzu muke karatun nan, ga air condition, ga fanka, ga rediyo, ga kamera, kar ka ɗauka haka da ne. Mun samu kanmu lokacin da muke karatun, jama'a, ba mu da kuɗin da za mu sai lasifika. Mun samu kanmu a cikin talaucin da ba mu da yadda za mu samu masallaci, ba mu da makaranta, ba mu da komai. Mun taɓa samun kanmu. Mun taɓa samun kanmu muna yawo ne ana ɗaukan dutse ana jifanmu. Mun samu kanmu lokacin da za mu nemi aure a ce mu ne suwa ne, ba za a ba mu ba. Mun samu kanmu lokacin da za mu je rumfar kasuwa za mu kama haya ko za mu abin nan. To shikenan, sai aka waye gari yanzu kai kuma sai ka zo ka gan mu kewaye da waɗannan abubuwan. To kai sai kake ganin ai dama haka ake. Don haka kai ma yanzu ka taso, to so kake duk waɗannan abubuwan su haɗu gare ka. Sai a gaya maka a'a, akwai jarabawa. Mun samu kanmu lokacin da zagi ake, wa'azi ake, kaza ake. Mun samu kanmu lokacin da bin mu ake za a kashe. Mun samu kanmu lokacin da kamawa ake a ɗaure. Mun samu duka irin waɗannan abubuwa. Tahadduthul insan bima hadatha min almihan. Ya halatta mutum ya ba da labarin abubuwan da ya samu kanshi na kunci, sai ya zan yana gode wa Allah, yanzu wannan hali ya wuce, godiya ta tabbata ga Allah. To sai kuma ya zama yana gina tunanin waɗanda za su biyo baya ne. Sannan kuma don mutane su riƙe waɗannan abubuwan da muhimmanci. Yanzu mu mun san muhimmancin makaranta ɗin nan da Allah ya bamu. Me yasa? Mun zauna a garin nan, jama'a, muna da fili yana nan a Muciya har yau da nake magana. Wani dattijo cikinmu, Alhaji Ali Tankifa, Allah ya saka mishi da alheri ya bashi lafiya, ya ɗauki filin nan ya bamu shi 1987. Yau shekara nawa kenan? Shekara kusan 26 ko da biyar. Ya ɗauki filin nan ya bamu. A lokacin shi ma bai da halin ya gina mana, mu ma ba mu da halin mu gina. Duk taron mu ba mu da halin mu gina. Duk Zariyan nan mun sa rai mun nema ya za a yi a gina mana aji ƙwaya ɗaya, duk Zariya ba wanda ya mana. Haka muka zauna. An fahimta, jama'a? To shi yasa lokacin da Allah ya zo ya mallaka mana waɗannan abubuwa, sai ga irin waɗannan masu kuɗi wai za su matso jikinmu, sai muka ture su. Wai mu za su yi wa wayo. Yanzu ne za su zo su tsaya jikinmu, sai su koma su zauna wuri kaza, ce a ba ku ga su wani, ai mu muke musu. Muka ce a tafi. Ka zo za ka ba da shawara, sai mu ce ba mu buƙatar shawararka, ba mu buƙatar kaza. Bai wuce wata 3 ba, Alhaji ya zo hannun Alhaji Ali Time Kifa ɗin, yake ce mini, ya ce wannan fili a je a sai da shi a yi wani abu. Na ce Alhaji, na riga har na yi mishi plan, zan zo na fara ginin shi, in Allah so sai na dire, kwantar da hankalinka. Saboda shi ya bayar da filin lokacin ni nake karantar da matansu da yaransu da su. Muka rasa inda za mu yi karatu, ba mu da kuɗin da za mu gina. Sai muka je sai muka ari class ƙwaya ɗaya a cikin makarantar LEA. LEA na ce LEA, UNA, bari mu faɗi, tsofaffin 'yan Muciya sun san me nake nufi. Makarantar firamare ta Muciya. Muka je muka ari aji guda ɗaya. Matan aure ne suna shigowa, ana ƙwallo, ana harbin su da ƙwallo, ana cikin karatu ƙwallo ta faɗo aji. To ba mu fi masu ƙwallon ba a tsarin waɗanda suka yi makarantar. Miwa ma masu ƙwallon sun fi mu daraja. Dan mu inda mun zo muna karatun babu izini za a iya koran mu, amma duk inda ka ga makarantar firamare a Najeriya, ka je ka saka ƙwallo, ba wanda zai kore ka, dan na daga cikin makasudin da aka yi ta dan ƙwallon.